Ɗauki. Jama'a, muna cikin matsalolin da bai kamata mu ci gaba da fusatar da Allah ba. Mu riƙa ragewa ne, ba mu riƙa ƙarawa ba. Shi Allah nan an fusata shi, an ɓata mas, an ɓata Allah subhanahu wataala, an mai abubuwan da ya kamata a ce ya yi fushi. Amma saboda mai tausayi ne shi, har yanzu yana ta raga mana. Idan fa ya tashi yin fushin gaba ɗaya, to zai rikirkita duniyar nan ne fa. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. To Allah ya gama fushi kenan. Allah ka rufa mana asiri. Mu yi ƙoƙari mu riƙa rage barna a cikin mu. Iyaye, uba, kowa yau bacci bai ganka ba sha biyun dare, ka tabbatar da ɗanka ka kulle gida yana ciki. Dan laifinmu ne mu iyayen. Idan ba mu bar 'ya'yan nan ba sun fita sha biyun dare, za su je su yi wannan abun? Ba za su je ba. To amma mu sai mu kwanta sai mu ce to ai yaran ne, ai lokacin su ne. In ji wa? Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, kana cewa lokacin su ne? Jama'a, ba mu da uzuri akan abin da za mu iya hanawa. Duk abin da zaka iya hanawa baka hana ba, baka da uzuri a wurin Allah. Annabi ya ce kuma yi salati, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ko ana canza munkari ne da hannu. Jama'a, ga munkarin da zaka iya sa hannu ka canza a matsayinka, a matakinka na talaka. Ko da an yi magana sai ka ce shugabanni, kai ka fara canza naka munkarin. Idan mu musulmai cikin ƙwaryan Tudun Wada babu arne ko ɗaya wanda ke kwana a cikin Tudun Wada, sai dai ya zo ya fita. Amma a cikin Tudun Wada mu kasa hana ɓarna, mu kasa hana waɗannan matasan ƴaƴanmu wanda suna jin maganarmu, tunda ya san in yana jin yunwa ina zai je ya ci tuwo, ko bai sani ba. To amma ka zuba wa yaro ido saboda baka so ran shi ya ɓaci. In an yi magana mu ce to Allah sa mu shiga aljanna, kafi kowa cewa amin. Allah sa mu tashi tare da farin jaka da Annabi Muhammadu, amin, aljannan ma firdausi. Me kake yi wajen ƙoƙarin shiga aljannan firdausi? Haka sahaba Annabi suka yi, sun yi aiki tukuru, sun sha wuya wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun bi shi kafada da kafada, dab da dabban batu bamba, haka suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da annabi ya yi face sun yi, duk abin da annabi ya hana suna ƙoƙarin hannuwa da kuma bari gwargwadon hali. Jama'a, ba mu da uzuri idan daren nan ya zo yau a Tudun Wada ko Sabon Gari ‘ya'yanmu suka fito suka riƙa ɗabi'an arna, ɗabi'an da ake a Sabon Tasha, a unguwan Sunday, wallahi ba mu da uzuri. Kuma a haka muke so Allah ya canza mana? Da an yi magana mu ce bala'i ya yawa, kidnapping, sace-sace, mu kuma ba wani hoɓɓasa da muke wajen canza munkari a cikinmu. Da an yi magana sai mu ce ai laifin malamai ne. Ba haka muke cewa ba? Da mun tashi zargi, laifin malamai ne, su suka ce a yi, su suka ce a zaɓe ta, to gashi nan. Ok, ba zan baka amsa ba, bari in ƙyale ka, tunda ka ce laifin malamai ne ko? Haka ka ce ko? To za mu je lahira, za mu ga ko laifin waye. Ni dai fata na da fatan ku Allah ya sa mu wanye lafiya. Ubangiji Allah ta'ala ka sa mu wanye lafiya. Allah ka raba mu da tsabi'an arna da Yahudawa da kafirai da fasikai da munafukai. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar mana da zuri'a. Allah ya ba mu ikon nuna wa Allah soyayyen mu ga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon ƙaurace mu waɗannan miyagun ɗabi'un da 'ya'yanmu suke cikin daren ana gobe 1 ga watan sabuwar shekara. Innal hamda.